Mutum mai mata biyu ya kira uwar gida a waya, yana da nufin zai sake ta, sai amarya ta ɗauki waya, sai mijin ya ce ya sake ta saki uku, sai ya kashe waya. Waye ta saku? Kuwa wurin kuwa ta saku? Yadda kuka yi saɓani haka malamai suka yi saɓani, amma su ba su yi hayaniya ba. Wasu malaman sun ce duka sun saku. Duka biyu sun saku, wannan ta saku da niyya, wannan ta saku da lafazi. Wasu malaman suka ce a'a, wadda ta ji dai, kan ci ai ba ta ji ba. Wasu malaman suka ce wadda ya yi niyya. Wanda ya fi rinjaye shi ne wanda ya yi niyya, shi ya fi kusa da dalili. Innamal a'malu bin niyyat. Karinan da za ta nuna maka wannan shine da ya kira wayan, wayan waye ɗauka, wayan waye kira? Na uwar gida ya kira ai, amarya ta ɗauka. Ko kuma bari ce na amarya ya kira ai, uwar gida ta ɗauka. Kar uwar gida ta ce an sake ta. A'a, ita ma wancan haka ne, duk misali yana iya hawa kansu. Kayi niyyar zaka saki waccan, sai ɗaya ta ɗauka, amma daga jin an kira wancan ka san da cewa a daga jin an kira wayar wancan ai ka san ita kai niyya. Inda ya yi niyyar wancan ne da zai ce ki gaya wa wance, amma tun da ya faɗa direct to ya san yana tsammani ita ce, don haka ita ta saku wadda aka yi niyya.